Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Sannan a wannan sabon channel namu mai suna Make Money Online. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za mu bi muke samun daga ₦2,000 zuwa ₦5,000 a kowace rana. Eh, ƙwarai da gaske ka iya samu daga ₦2,000 zuwa ₦5,000 a kowace rana. Amma idan ka tsaya ka kasance da ni step by step a wannan bidiyo, din zan muna bayani filla filla akan hanyoyin da ya kamata mu bi muke samun wannan kuɗin a kowace rana, ₦5,000, daga ₦2,000 zuwa ₦5,000 a kowace rana, kuma for free, ba buƙatar zuba jari, ba buƙatar wani aiki mai wahala. Insha Allah ka kasance da step by step a wannan bidiyo. Amma kafin mu je kai tsaye da bidiyon, ka tabbatar kai liking na wannan bidiyo, sannan kuma ka danna alamar subscribe, sannan kuma kai sharing na wannan bidiyo a domin mutane da yawa su ga bidiyon nan su amfana da wannan hanyar da ake samun kuɗi for free.
Da farko akwai link je maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan, zaka samu link a farko wanda zaka zo ka yi register da wannan website din. Sannan kuma zaka iya kai join na Telegram channel namu a domin kake samun update a kan lokaci. So dan ka danna link din, zai kawo ka nan inda zaka yi sign up. Zaka zo ka danna inda aka ce sign up. So daga a taƙaice da wannan tsohon website ne, kuma har yanzu ana samun alkhairi a cikin sa. So kamar da gani da ya kawo ka nan gurin, zaka zo ka yi sign up. Ana sign up da email ko kuma lambar, duk da wani kake da shi zaka iya login, zaka iya sign up da email ko kuma kai amfani da lambar. So idan da email zaka yi amfani, zaka sa email naka a nan gurin, sai ka sa password, sai ka maimaita wannan password din da ka sa, sai ka danna ka ce get code. Za su baka code, zaka je ka shiga cikin email naka wanda ka sa. Misali ka sa code din, zaka shiga cikin email naka wanda ka sa. So bayan ka shiga cikin email naka kamar haka, idan ka shiga email din, sai ka zo ka shiga spam folder kamar haka. Anan ne ake samun wannan code din. So zaka zo ka nemo spam folder kamar da zaka like nan guda uku, sai ka zo ka dan scroll down, ga wani guri ina kace spam. So a nan gurin zaka samu wannan code din da suka sama. Idan kuma da lambar waya zaka yi amfani kamar haka, zaka danna akan home ɗin nan. Bayan ka danna akan home kamar haka, a nan gurin zaka sa lambar ka. So zaka iya ka cire ziran farko, sai ka sa password, sai ka maimaita wannan password, sai ka danna get code. Za su turo maka OTP a shi wannan code din. Za su turo maka wasu lambobi wanda zaka sa a wajen verification code ɗin nan. Kai tsaye sai kai sign up. Bayan kai sign up, shikenan, kai register, za ka ga successful. Za su buƙaci kai login na account ɗinka. Ni da email na buɗe, kai zan login na account ɗina kamar haka. So bayan ka login na account ɗinka kamar haka, abu na farko da zai buƙaci ka yi shine, so a farko akwai standing machine, akwai kuma wani task da suke bayarwa a nan gurin. Za su baku wani task mai suna standing machine da kuma abin nan, irin wannan login abin nan, wannan wanda ake login na WhatsApp. Wannan shi kuma yanayin login ɗinka. Wannan kamar da gani, wannan shine na farko wanda za su baku damar ku yi login na WhatsApp. Shi wannan task ɗin yadda ake cin shi, yanayin login ɗinka, yanayin kuɗin da zaka dinga claiming ana. Misali idan kai login na account guda ɗaya, zaka iya kai claim na 200. Idan kai login guda uku, zaka claim na 400. Idan kai login guda biyar zuwa tara, so ga nan da yanayin login ɗinka. Idan ka duba details ɗin, zaka ga adadin login ɗin da ake so ka yi, za ka ga adadin login ɗin da ake so ka yi a domin ka claim na wannan reward ɗin. So account ɗaya yana da ₦200, account biyu yana da 400, account uku yana da 400, account takwas yana da 950, account 16 yana da 2,100, account 25 yana da 2,600. So idan kana da, za ka iya ka buɗe WhatsApp account da yawa. So duk WhatsApp ɗaya yana ɗaukan, yana duk account ɗaya na WhatsApp yana ɗaukan devices guda huɗu. Za ka iya kai linking devices guda huɗu a WhatsApp ɗaya. Idan za ka saka danna start ɗin nan, so bayan ka danna akan start ko kuma ka shiga login for WhatsApp, za ka danna ina ka ce get income ɗin nan, ko kuma ga bidiyon nan wanda zai guide ɗinka kamar da wani za ka kunna wannan bidiyon, za ka kula da wannan bidiyon zai kai guide ɗinka. Za ka sa lambar ka, za su baka OTP kamar haka. So ga nan su baka OTP. In sun baka OTP ɗin nan, kai tsaye ka ga cikin WhatsApp naka, sai ka shiga cikin WhatsApp naka, ka shiga abin nan. So automatically wani zubin za ka ga ya baka maka notification. In bai kawo maka ba, sai ka ga linking devices. So kamar haka, sai ka linking a device, sai ka ga linking inda in scanning za ka yi, inda QR code za ka iya kai scanning. In kuma da wannan code din ne za ka iya kai, za ka danna kai akan login din, kai za ka ga account ɗin ka yi login successful. Shikenan, sai dai ka jira ka dinga. Sannan kuma claim ake kullum, zaka shiga inda aka ce login for WhatsApp ɗin a domin ka, ko kuma ka dinga shiga get income, get ɗin nan mai alamar scan ɗin nan. So zaka ga duk login din da kai, zaka ga ya bayyana maka a sama. Kai tsaye bayan 24 hours zaka ke claim na abin da ya tara maka. Sai kuma hanya ta biyu wanda ake samun kuɗi da shi wannan. So da farko zaka shiga nan gurin. So akwai standing machine a ƙasa. Shi kuma yanayin online da WhatsApp ɗinka ya kasance kan na cinawa ne, akwai standing machine wanda zai baka shi yanayin daɗewan da WhatsApp ɗinka yana online, yanayin kuɗin da zaka ke samu a ciki. Ka zo ka danna akan invite task ɗin nan. Misali wannan invite ɗin nan na inviting na friends ɗin nan, zaka danna inda aka ce invite task ɗin nan. So dan kana akan invite task nan kamar yadda kuke gani, so zaka danna inda aka ce invite now ɗin nan. So za ka yi copy na link. Wannan link din shine za ka yi copy na shi. Sai ka danna inda aka ce invite now. So za ka yi copy na wannan link din da kake gani. Okay, a nan dan abin nan za ka yi copy na wannan link din da ya baka. Idan ka danna akan invite now din, zai baka link ko kuma zai buƙaci ka dan save na link ɗinka a WhatsApp. Kana danna akan invite din, zai kai ka inda zaka save na, ko kuma automatically zai iya baka link din wanda za ka yi copy a gurin. So duk mutum da idan ka kawo, zaka samu ₦500, sai dai ba a wai lokaci ɗaya ba ne. So abin da mutane ba su gane ba shine, Kar ka damu da wai ba a saka maka reward na inviting naka ba. A kowane rana idan zaka ke inviting, ka ci gaba da inviting ɗinka. Insha Allah wani lokaci dole idan mutum yana amfani da shi, wani lokaci zai nasarar ya cire, sannan kuma su baka reward ɗin su. Kamar da kuka gani suna cewa a saman ya zama dole ka idan ka gayyaci mutum, ya zama dole ya yi complete na task ɗin nan. Misali sai ya withdraw, sai ya taɓa withdraw, sannan zaka samu wannan reward na referral. Sai ya withdraw, dole sai ya kai adadin cirewa. Amma wannan ba abin damuwa ba ne, in dai mutum yana amfani da shi, lokaci zuwa lokaci zai nasarar cirewa. Kar ka damu da wai ba a baka reward ba, ka gayyaci mutum a lokaci ɗaya ba a baka reward ba. Kar ka damu da wannan, ka ci gaba da inviting ɗinka. Insha Allah wani lokaci za ka yi mamakin abin da za ka tara. So na samu alkhairi da shi fiye da yadda baka tunani shi wannan website ɗin. Kai maka bi process ɗin da na bi ka samu alkhairi a shi wannan website ɗin. Ka ci gaba da inviting na friends, kana jawo, kana yin rubutu wanda zai jawo ra'ayin mutane sosai a domin su zo su shigo. So idan na yi kamar haka, idan ka gayyaci mutum, misali idan ya cire, so mun kuma wajen ɓangaren invite task na, misali ka gayyaci mutum, so yayi nasarar cirewa, duk idan yayi nasarar cirewa za a baka wannan reward din so ɗaya. Sannan kuma misali a level 1 ɗinka, misali mutanen da ka gayyata, duk abin da suka samu a level 1 za ka samu 50% na abin da mutanen ka suka, a misali na abin da ka gayyaci mutanen ka. So a level 2 kuma za ka samu 30%, a level 3 za ka samu 20%. Kaga duk abin da mutum ya samu, in ya samu ₦5,000 ko 10,000 ko 20,000 ko 50,000, akwai commission ɗinka a ƙarƙashin su. So wannan babban hanya ne wanda zaka yi ka samu kuɗi. So a taƙaice da an fi samun kuɗi ta hanyar inviting shi wannan platform ɗin. So idan kuma baka da hanyar da zaka yi inviting, so ka ci gaba da linking na WhatsApp da yawa. So duk bayan 24 hours zai ke tara maka, ka zo kana claiming na kuɗinka in har baka da jama'an da zaka gaita. Amma an fi samun kuɗi ta hanyar inviting da shi wannan website ɗin. Okay, so
Kai dan wannan bidiyo ka danna ma alamar liking. Idan kai bakon zuwa ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka share na wannan bidiyo a don mutane da su ga wannan bidiyon su amfana da wannan hanyar da ake samun kuɗi for free. Sai da mu haɗe da ku a next video.
Let the